Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar, kuna saba ma Allah dare da rana, cikin dare kuna yi, cikin wuni kuna yi. Wa ana akfiru dhunuba jami'a, Allah ce ni kuma ina gafarta laifi baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, in gafarta muku. Yana daga cikin ayoyin da yanzu an ramma ya karanta a tilawa. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Allah na siffanta ibadur Rahman, nagartattun bayi na ƙwarai. Yace la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba su ma Allah tarayya wajen bauta. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ba da haƙƙi ba. Wala yaznun, wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina. Allah ka tsare mu. Wa man yaf'al dhalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata waɗannan ayyuka, yalka asama, zai gamu da bala'i. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a rubanya mishi azaba ranar alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, zai tabbata a cikin wannan azaban yana makaskanci, cikin walakanci. Illa man taba, Allah ce sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. Allah ce fa ula'ika, irin waɗannan, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai juyar da munanan ayyukan su koma kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu gafurar rahim. Idan mutum ya saba ma Allah, ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya gyara wannan sabon Allah, ba Allah zai share ne kawai ya tafi haka ba, za a mayar mishi da gurbin wannan sabon ya yi da'a ne ma Allah. Akwai wadda Allah ya ajiye shi ana mai hisabi, sai ga waɗansu ayyuka shi ma da bai san su ba. Bayan an bijiro mishi da ayyukansa, Allah ya ce mishi fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasana, duk gurbin mummunan aiki da kai, Allah ce za mu sa maka kyakkyawan aiki abu. Allah ya ce to ku nemi gafarata in gafarta muku, ku nemi gafarata in gafarta muku. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za ku kasance a bisa zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku, wadda ya fi kowa kiyaye dokokin Allah. Ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ce hakan ba zai daɗe ni a ikona da komai ba. La ilaha illallah. Ɗan Adam tun daga na farko, tun kan annabi Adam, a je har ɗan Adam na ƙarshe, wadda daga haihuwarsa sai tashin alkiyama, mutane da aljanu duka Allah ya ce a haɗu akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikin bayi. Annabi yakan ce ana atqakum lillahi wa akshakum la. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku bin Allah sau da kafa. A daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn bayi gaba ɗaya tun daga na farko har ƙarshe, waye lamba ɗaya wajen bin Allah? Manzan Allah.
A ce kowa yadda manzon Allah yake haka yake. Allah ya ce ba zan ƙaru da komai ba. Allah kenan. Wannan Allah ya gaya maka duk dokokin nan da ka ji an shimfiɗa shi don baka bi su ba bai dame shi ba. Duk tsoron Allahnka, tsoron Allahn kai ne zaka mori tsoron Allah. Dubbin Allahnka, duk iya ƙur'aninka da hadisinka kai zaka mori abu. Amma ba wani kaso da za a ce to wannan kaso ne na Allah. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai tauye min komai a mulki na ba. In tun daga ran da aka fara halittar ɗan adam har ɗan adam na ƙarshe, aljanu da mutane, a dubi wadda ya fi kowa rashin arziki, a ce kowa kaman Fir'auna yake, kowa kaman Abu Jahalin yake saboda rashin arziki. Allah ya ce ni ba zan ragu da komai ba. Abinda wannan ke nuna maka shine duk inda ka ga wani maras arziki, maras mutunci, ya kafirce, ya butulce, to yana yi wa kansa ne, amma ba yana cutar da Allah ba ne. Inda akwai wani abu da in an yi za a cutar da Allah, kafirci ne ko shirka. Allah ya ce wa annabi wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, kar ya dinga bata maka rai, yana sa ka bakin ciki, waɗannan da suke gaugawan kutsawa cikin kafirci da aikata aikin kafirci. Allah ya ce annabi kar ya dame ka, innahum lan yadurru Allah shay'a. Allah ya ce kafircinsu da shirkansu ba zai cutar da Allah da komai ba. Ba zai cutar da Allah da komai ba. Saboda haka ya ce idan da za a daidaita akan zuciyar mafi fajircin bayi, wannan fajircin da bayi da su yi, Allah ya ce ba zai cutar da Allah da komai ba. Kafin wannan jumla, ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablugu durri fatadurruni wa lan tablugu naf'i fatanfa'uni. Allah ya ce ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Matakin da in ka kai, ka san ai akwai wadda zai kai matakin ya cutar da kai sai ya kau da kai. To matakin da za a cutar da Allah, Allah ya ce babu shi. Balle ma a kai, balle ka ce kai saboda tsaban ustazanci ne ba za ka cutar da Allah ba. Allah ya ce babu shi. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni. Allah ce kuma ba wani mataki da za ku kai na amfana ta balle ku amfane ni. Ba wani matakin da wani zai kai wai a ce to yanzu na amfanan Allah, matakin babu. Allah ce balle ma a amfane ni. Jama'a muna fahimta?